Sheikh Dalha ya yi zazzafin martani zuwa ga Sheikh Nuru Khalid. Wannan ya biyo bayan tsokacin da Malam Nuru Khalid ya yi game da Sheikh Sani Yahaya Jingir, game da jingina Dr. Yusuf Sambo Yusuf Rigacikun da hauka da yayi, da kuma abubuwan da suka biyo baya na martanin Al-Burhan.
Amma kaula ake alkarim Ustaz Nura Khalid. Amma maganar dan uwa Malam Nura Khalid da yake cewa haɗin kai shine babban abin da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kira gare shi. Na ce Malam Nura ka manta ne. Jama'a, shin haɗin kai ne mafi muhimmanci a al'ummar musulmi ko tauhidi? Don haka ba shine muhimmi ba. Idan ba ka kira kan tauhidi Malam Nura, don girman Allah ina jan hankalinka ka kira mutane zuwa ga tauhidi. Wallahi shine mafi muhimmanci. Yaushe za a haɗa kai ba tauhidi? A ina? Allah mai girma ɗaukaka yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kul ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum.
قل تعالوا واتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا.
Kaji abin da aka fara karantawa.
وبالوالدين إحسانا.
Ya isa saboda ba mu da lokaci. Allah ya ce kul ka gaya wa duniya ta'alau ku zo atlu ma harrama rabbukum alaikum. An karanta muku abin da Allah ya haramta a kanku. Abu na farko, Allah tushriku bihi shay'a. Dan haka Malam Nura, don Allah da abin da Allah ya baka ka tashi ka yaki shirka. Jama'a, ana shirka a ƙasar nan ko ba a yi? Hatta a cikin musulmai akwai masu shirka ko babu? Yanzu mu yadda a haɗa kai tsakanin masu shirka da masu tauhidi shine Allah ke so? Jama'a, a Najeriya nan akwai wanda yake cewa mutane idan kuka gan shi a zaune to kun ga annabi. Ana faɗa ko ba a faɗa? Ni kaɗai na taɓa gani? A musulmin Najeriya nan akwai wanda suke da abin da a rubuce a littafinsu, in ka karanta shi sau ɗaya yana daidai da ka karanta Alkur'ani gaba ɗayansa sau 6,000. Shi ma wannan daidai ne? A Najeriya nan akwai malamin da ya yi addu'a, ko in ce a Afirka ma, ya ce Allahumma silni ila nasbihi, ya Allah ka isar da ni ga dangantakarsa. Babban almajirinsa da ya zo fassarawa sai ya ce abinda malam yake nufi da wannan addu'a shine yana roƙon Allah ya ba shi dukkan sifofinsa na Allahntaka. Ina tambayan ku ‘yan uwana, daidai ne mutum ya ce Allah ya ba shi sifar Allah? Wa an yutiyahu jami'a sifatihi wa af'alihi wa asma'ihi wa bila shuzuzin bi an yakuna ka huwa ainu zati. Ya roki Allah, Allah ya bashi dukkan sunayensa, yadda muke cewa ya Allah, shi ma a ce masa ya Allah. Yadda muke ce Ar-Rahman, shi ma a ce masa Ar-Rahman. Yadda muke ce masa Al-Ghaffar, shi ma mu kira shi Al-Ghaffar. Don Allah a musulunci akwai wannan? Wa af'alihi, duk aikin da Allah ke yi, shi ma yi. Yakunu muhi wa mumit, yakunu razik. Ya zamo shi ma yana iya rayarwa yana kashewa. Ya zamo shi ma mai azurtawa ne. Alhali Annabi Ibrahim lokacin da yake raye, duk darajar da Allah ya bashi, da aka cewa Ubangijinka sai ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumiit, Ubangiji na shine yake da sifar rayarwa da kashewa. To shi ma a cikin littafi lallahi tallahi ana karanta shi a Najeriya, kuma da Larabci, kuma al'ummar musulmi. Ya roki Allah ya bashi dukkan sifofinsa da sunayensa da ayyukansa, wai bi an yakuna ka huwa ainu zati. Kai a taƙaice maka yana roƙon Allah kawai ya mai da shi shine hakikanin Allah. To idan ka yarda da wannan Malam Nura, mu ba mu yarda da wannan ba. Saboda mu a fahimtar mu, yadda da wannan mai maganar ma karyata Alqur'ani ne, dan Allah ya ce kul huwallahu me?
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allah ya ce ka gaya wa duniya Allahu ahad, Allah ɗaya ne.
Yanzu kana tsammanin dan muna son haɗin kai sai mu yi da wannan aya? In mun yi haka mun yi abin da Allah ke so? In mun yi haka mun yi abin da Annabi ke so? Saboda haka Malam Nura, ka koma wa'azi akan maganar tauhidi. Kace a izala ce ta zo take raba kan mutane. Na yi mamaki. Idan kowa zai faɗi wannan, bai kamata almajiri kaman kai faɗa ba. Jama'a, bari mu yi wani analysis anan. Yanzu izala gaba ɗaya shekarunta nawa ne a duniya? 47 ko? Good. To Tijjaniya kuma shekarunta nawa? Ta kai 300 ne? Ba ta kai 300 ba. Domin Annabi ya bar duniya da shekara 1150 kafin aka haifi Tijjani. Yanzu kuma Annabi hijiransa shekara 1447, haka ne? To idan kuka ɗauki 1150 a cikin 1400, mu ce ma 450, saura shekara 200. To balle ma bai kai ba, shekara 193 yanzu Tijjaniya da ta zo. To amma a lokacin Annabi, idan ka ce izala ce take raba kan mutane, don girman Allah, Malam Nura, ka ansa, akwai salatul fati? Don girman Allah, a lokacin Annabi akwai wani wanda ya yi addu'a ya ce Allah ya mai da shi Allah? Don girman Allah, a lokacin Annabi akwai wani malami, ko Abubakar Siddiq ko Umar ɗan Khattab ko Usman ibn Affan ko Ali ibn Abi Talib, bayan Annabi ya bar duniya ko wanda ya zauna akan kujera aka ce in ka ganshi kaga Annabi? Malam Nura, ana wannan a Najeriya ko ba a yi? To idan wanda suka zo da wannan abu bayan shekara 1000 da barin Annabi duniya da wani abu, baka fahimci su suka raba kan mutane ba, sai izala da ta zo ta ce bu koma kan yadda Annabi yake a da, sai ka ce mu muke raba kan mutane, to lalle a cikin wannan jawaban naka akwai rashin adalci. Kuma ban san me za ka samu ba, ban san me kake nema a duniya ba. Ka yi karatu kuma ka zo kana wannan fatawa. Yanzu kana ganin izala ce ta raba kan mutane? Tijjaniya da ta zo da abin da ta zo da shi wanda bai tabbata daga manzon Allah ba, mu muka ce a koma yadda Annabi da sahabbai suke, sai ka ce a mu ne masu raba kan mutane. To Allah zai mana shari'a mu da kai in baka gyara ba. Allah ya san wa ke son Annabi. Har ka ce wai izala wai su suke raba kan mutane, kuma ka ce ai yan ta'adda iri biyu ce. Wato kenan akwai, kana nufin a tunda akan maganar mu kake mu yan izala, yan ta'adda iri biyu ce, akwai waɗanda suka ɗauki makami, su ne yan Boko Haram, akwai wanda suke son su ɗauki makami sun samu dama. To su wa kenan? Yan izala. Eh, da yake mu ne muka tsare masu zuwa ɗaurin aure a jihar Plateau muka kashe su. Ka taɓa magana akai? Ka taɓa magana akai ko ba a yi ba a Najeriya? Da yake mu ne muka tsare masu maulidi bayan sun taso daga Bauchi shekara 2 a baya a jihar Plateau muka kashe su, ko? Ai waɗannan da suka yi baka yi magana ba. Kai, wani irin rashin adalci ne wannan. Fa idhal habibu ata bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'in. To fa in yakul alladhi sa'a wahidun fa af'aluhu allati saruna kasira. In kana ganin abin da izala ta yi guda ɗaya ya munana maka, to alherin da izala ta zo da shi yana da yawa. Hatta kai karatunka a makarantar izala kai, hatta kai Nura Khalid, ko za ka yi musu? Saboda haka a makarantar izalar nan kai karatu, kuma ka ce a'a wai dan kuna karantar da mutane kaza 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 kaza, ai baka fara karantarwa ba. Wanda bai karantar da ta Allah da bauta ba, yaushe ya fara karantarwa? Wallahi baka fara ba. Me yasa? Domin duk wanda ya rasa tauhidi to an gama da shi. Wal ibadatu haqqullahi, domin bauta haƙƙin Allah ne ala ibadihi akan bayinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Mu'azu, ya Mu'azu, atadari ma haqqullahi ala al ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ka san haƙƙin Allah akan bayi, ka san haƙƙin bayi a wajen Allah? Yace ban sani ba. Sai Annabi ya ce masa haqqullahi ala al ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushrika bihi shay'a. Kaji haƙƙin Allah akan mu na farko tukunna. Sannan kuma Wali azbakiyati hadha alhaq, saboda gabatar hakkin tauhidi akan kowane hakki na kadaita Allah da bauta, wa awwaliyatihi, da kasancewansa shine hakki na farko, ba haɗa kan mutane ne hakki na farko ba, tauhidi ne hakki na farko. Idan an samu tauhidi, to masu tauhidin a haɗa kansu. Ala sa'iril huquq, hakkin tauhidi shine sama da kowane hakki. Wallahi tallahi, duk mai sallar da ba shi da tauhidi, sallar sa ba za ta masa amfani. Wa kaunuhu al-asas alladhi yunbani alayhi sa'irul ahkam, akan tauhidi ake gina dukkan sauran hukunce hukunce na addini. Nara nabiyya sallallahu alaihi wasallam labisa fi Makka 13 sana yaɗu an-nas ilayhi. Dan haka annabi ya zauna a Makka tsawon shekara 13 yana kiran mutane zuwa ga ainihin tauhidi. Yanzu ka zo ka kikira akan tauhidi kuma ka ce izala ce take bata kasa. Wallahi wanda baya kira akan tauhidi shi yake bata kasan nan, shi yake bata kasan nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aiki wato sahabinsa zuwa Yaman, shine Mu'adh bin Jabal, me ya ce masa? Yace masa innaka taqdumu ala qaumin min ahli alkitab, zaka je ka samu abuta littafi, falyakun awwala ma tad'ukum ilaihi ibadatallah. Farkon abin da zaka kira su shine bautawa Allah da tauhidi. Fa idza arafu Allah, in sun san Allah, wanda yake da abin da yafi alqur'ani sau 6,000 ya san Allah, komai larabcinsa ya san Allah. Wanda yake ganin shaihinsa ya roki Allah ya mai da shi Allah, ya san Allah. To idan sun san Allah, fa akbirhum anna Allah farada alaihim khamsa salawat, kafin a zo ga sallah, kafin a zo kuma ga ainihin zakka, kafin a zo ga maganan azumi da sauransu. Saboda haka awwaliya na tauhidi shine farko. Malam Nura, ku ji tsoron Allah, ku gaya mutane gaskiya akan tauhidi. Sannan kuma in kana maganan haɗin kai, eh, yana da muhimmanci, amma bari in baka hadisin Muslim, don na ga mala ya zo kusa da ni. Bari in baka hadisin Muslim ka gane da haɗin kai da tauhidi wanne ne farko daga bakin annabi. Abu Huraira ya ruwaito hadisi, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Manzon Allah ya ce Allah ya yarda da abubuwa uku gare ku, yana son ku yi su, yana kyamar abubuwa uku gare ku, baya son ku yi. To menene abinda manzon Allah ke so ya manzon Allah? Sai ya ce yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Malam Nura, wannan shine farko. In kana kira akan tauhidi, ci gaba. In ka yi sanyi akan kira akan tauhidi, to ka koma ka duba, je ka zauna tsakaninka da Allah ka yi tunani. Mu muke son haɗin kan jama'a, amma wallahi ba za mu haɗa kai tsakanin mai shirka da mai tauhidi ba. Wallahi ba za mu yi ba. Duk sunan da za ka ba mu, ka ba mu. Sheikh Sani Yahaya ya rubuta littafi akan Boko Haram da muninsa. Ana tsakiyar Boko Haram mu ya ɗauke mu muka je har Maiduguri muka yi wa'azi. Ta'addanci kuma kullum malam sai ya kira kan 'yan ta'adda su daina ta'addanci. To amma idan kana ganin wa'azin tauhidi shine ta'addanci, to ai ya rage naka. Wa'azin da ake akan tauhidi ne kake son ka kwatanta shi da ta'addanci? Ɗarikoki da suka zo suka kirkiro abubuwa suka sa shi a addini shekara 200 ba kaɗan, ba su zamo su ne suka raba kan mutane ba. Sai izala ce da ta zo tana ƙoƙarin a koma yadda annabi ya karantar da al'umma, ita ce kuma a wajenka take raba kan mutane. Habba habba habba, tilka idan qismatun diza. Kai zalunci a wannan al'amari. To mu abin da muke ƙoƙari shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana a musulunci cewa babu yadda za mu yi mu zama mutane na ƙwarai sai mun yi koyi da shi da abin da sahabbansa ke kai. A cikin hadisi wanda Abu Isa Tirmidhi ya ruwaito, Ahmad bin Hanbal ya ruwaito, annabi ya ce ala inna man kana qablakum min al-yahudi wan nasara iftaraku ala 72 firqa wa anna ummati sataftariqu ala 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida. Manzo Allah ya ce ku saurara, wanda suka gabace ku a Yahudu da Nasara sun samu rarrabuwan kai a rayuwarsu na addini har kashi 72. Yace ni ma al'umma ta Allah ya rubuta a kanta Za a samu rarrabuwan kai har kashi 73. Sai annabi ya ce to duk wannan kason suna wuta sai kashi ɗaya. Kila man hum ya rasulullah? Aka ce wace ce kashi ɗayan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce allazina kanu ala ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Yace su ne wanda suka kasance akan abin da nake kai yau. Annabi ne ya faɗa fa, da ni da sahabbaina. In tambaye kamalan Nura, lokacin akwai Tijaniya? Lokacin akwai Kadiriya? Lokacin akwai Salatul Fati? Saboda haka me yasa ba za ka zo mu haɗa kai mu yi kira akan tauhidi ba? Batun kana mu'amala da Kiristoci, in an aibanta ka wai kai yabonka ake yi, waye ce maka kar ka yi mu'amala da Kirista? Mu ma muna mu'amala da su akan ka'idar shari'a. Ba mu tabadulin addini, amma muna zamantakewa, haka Allah ya haɗa mu. Amma addinin mu bai shiga nasu ba, kuma namu ma bai shiga nasu ba. Dan Allah ya ce lakum dinukum, sai dai in baka yarda da wannan ayan ba. Saboda haka mu'amalar mu da su yana nan na zamantakewa. Dan me ba zan taimaki Kirista ba in yana cikin buƙata, matakar ina da dama? Dan me ba zan zauna da makwabci na Kirista lafiya ba? Don me idan Kirista bai da lafiya ba zan je in duba shi ba na san shi? Wallahi duk muna yi. Amma ka ɗauki cewa yin mu'amala da su shine ku yi tabadulin addini, wannan kuma sai dai kai ka san inda kake da nasi. Amma mu Allah ya ce lakum dinukum waliya din. Wataƙila sai ya ce a ai wannan ana magana ne an ce kuliya alkafiru ne, ai ba Kiristoci aka ce ba, ai ba Yahuda aka ce. Sai in ce maka kar a yaudare Kiristoci, a gaya masa abin da Qur'ani ya faɗa. Wanda ya ce Allah uku ne sunansa wa in ji Allah? Wanda ya ce Isa ɗan Allah ne sunansa wa in ji Allah? To in ka ce za ka yi wa wannan kwaskwarima fa kana wa Allah kwaskwarima ne. Lakar kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, lakar kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Saboda haka ko ka yadda ko kar ka yadda, amma nazarta ta addinin musulunci, Qur'anin da kake karantawa, wallahi tallahi wanda ya ce Allah uku ne kafiri ne. Mu a musulunci haka yake. In ma constitution bai yadda ba, mu a musulunci haka Alqur'ani ya faɗa. Haka ne ko ba haka ba? Wanda ya ce Allah yana da ɗa, mu a musulunci sunansa wa? Kafiri. Ka ce oh, kana ce masa kafiri, to gyara Allah in kana iya.